الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول من أبيكم إبراهيم سماكم من قبل هذا يكون الرسول شيئا عليكم تقول الناس أقيموا الصلاة نعم ونعم النصير. النبي صلى الله عليه وسلم: من جاهد جاهد النفس وقال أولئك مصابيح الدجى تجلى كل فتنة ظلماء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم na tuhi littafin muna nan cikin waɗanda suke kore ƙiyasi da kuma waɗanda suka tabbatar da يفات القياس fihi abun da su ya su kuma abun da suka faɗan baya ƙarfafa da'awarsu. Sun yi da'awa, abun da suka yi da'awa, abun da suka faɗa bai ƙarfafe su ba. لأن القياس يؤخذ به حيث لا نص في المسألة. Shi ƙiyasi ana amfani da shi sadda mas'ala ta taso nasi. Idan akwai nassi, to nassin ake aiki da shi. In kaga an yi amfani da ƙiyasi, to an rasa nassi ne. Saboda haka kenan shi sai in ba nassi a aiki da shi, yaushe zai karo da nassi? Su ce ana shi da aya. Hukm ilahi fil waqi'ati allati lam biha nass sarih. Shi kuwa ƙiyasi ya ne na hukuncin Allah akan matsala ne nasi ne sarih. Ya zo ya yana abu wa musiru yau da ya hukuncin da ke akwai shi ne akwai. Kiyasi ba wai tabbatar da hukuncin da babu yake yi ba, a yayi labulen da ke akwai duhu kaza ya mukhalifan wanda ya zama bai saba wa aya wa anikum bainahum bima anzalallah. Sun ja wannan aya ma a bayan kuntuna suka ce in hukunci kan abu ayi hukunci da abin da Allah ya saba. Sai wani zai bayyana maka can faɗa kai Wajen ingancin hukunci wa doka. Shi ma ayar da take hana a kiyasi, wato yin magana a mutum abu da bai da ilimi kansa. Wannan la yughni da Allah ya zato. Ya tabbata zato a sa a jera tudun su ya kai dutse. Wannan gaskiya ƙwaya ɗayan, wannan tudun ƙaryan baya zama gaskiya. Haka na haka kuma inda abu tabbas tudun zato ko girman tudun zato ko tudun zato ba tasiri kan tabbas. Ta Allah da tabbas. Ka yi zato amma ba tabbas ba ne zato. Ba a bauta Allah da zato, ana bauta Allah da tabbas. Harshe zato tasiri kan gaskiya. Kaunul Qur'an tibyan suka ce, ya ce kaunul Qur'an tibyanan bayanin yani tibyanan lahu li ahkamil lafzan aw ma'ana. Ai wani abun zai zo bisa ma'ana, abun da zai shi za a da shi a fili ba. Sai wani hukunci ba, wani abun dole a ƙarshen wanda ba ake fita shi. Wasu ta Allah bi dilalatil Qur'ani kame bil ma'ana ne. Shi kiyasi alaƙarsa da Qur'ani alaƙa ce ta ma'ana ba ta lafazi ba. Mun gane ba a daka. Wannan ba lafazi ba ne, lafazin bai zo cikin Qur'ani ba. Tunda dai ma'anar dakarawa ma laifi ne. Haka ne? Zagi fa. Balle kuma duka. Wanda yake na ƙasa ma ba a yi ba, balle wanda yake bin sa wajen girma, balle na ƙololuwa. Kaga wannan ba lafazi ba, lafazi ne ana zagi, ma'ana ce. To kiyasi wata ma'ana ma ta yake nan. Aka ce dukiyoyin marayu kada me ma'anar cin ta salwantar da ita ne. Haka kuma ƙone ta. Yanzu in Allah ya ce mana kar mu taɓa dukiyar marayu, kar mu ci, yadda mu ƙone ta. Me yasa bai da mu ƙone ta ba? Suka ce ai abu ɗaya ne, cin ta salwantar da ita ne, ƙonewar kuma salwantar na cikin ƙonewa. Kaga tun da dai illa zama ɗaya, hukunci ma zai zama ɗaya, sai kar mu yi da wannan. Kenan tun da Allah bai ce mu ƙone ta ba, hana mu kawai mu ci, da ba ka ƙone ta ba laifi. Ko ita wanda suka kiyasi. Gadar kaka Qur'ani bai bayyana shi ba, saboda haka mu ba su. Goggo, wato ƴar uwar uba, Qur'ani bai bayyana shi ba, shi ma kada mu ba su. Yana ne da ijma'i da kiyasi. To yanzu kenan fa in shi za mu musa izar na.
Sai zani. Nar ɓoye su al'aura. Me zani kuma yake? Tun da shi ne a bisa wannan ne muka yi. Sai a annabi bai sa wando, bai cika sa wando ba, bai sa wando ba. Zani yake sa. To mu ma sai amma ya abin da yake yi suturta kafaɗa daga kafaɗin ƙasa ne. To riga kuma tana da jamfa, tana da shi bisa muke ya zanna. Bisa zanna wanda ya sa muke zanna a ba a kai mai yawa sau ɗaya ko sau biyu da yana tafiya ta kowa kansa. Wani al'umma muna nufin gille rawani abin nan hula ta irin tasu, mu kuma muka ga abin da zanna ta yi ɗora abu ne kan kai da abin take yi haka za kuma wannan jajar mai sunanta dara ya take yi ke to mai matsala a makayis ne a wani abu ne kawai. Dawafi da ake saman ɗakin Ka'aba lokacin da Abu Hanifa ya yi fatawa ba abu sai ai zai halaka da dawafi saman ɗakin Ka'aba, duk malaman duniya Musa suka yi. Ita lokacin ba ta kawo ba ta sawwara duniyar za ta yi yawa ƙasan ya kasa ɗaukar mutane da suka haɗa ɗakin Ka'aba ba. Shi Allah ya ba shi zurfin tunani. Aka tambaye za a iya yin dawafi sama da aka ce na amsa iya yiwa. Suka ce ba dalili da bai taɓa yin sa ba. Taɓa dawafi sama da aka ba. Yanzu ba je malaka ce musu saman gini. Nan Abu Hanifa ne. 150. 1,500 kai. Amma ya ba da wannan fasar sai gashi a shekaru ta fara aiki. Ba ka ce Abu Hanifa a gaishe ka ba. Rayuwar duniya ma ba zai ba, kuma da addini ba. Zai taɓa ba yadda zai bai. Ana ne masan da suka yi cewa ba amfani da don ba nasu ba ne. Abu ne ne su auna. Yana bayyana abun da bai haɗu kar ba za mu zo da sai ba ladina tarau wannan mai nan da wannan mai gyara. Su kuma suka yi kiyasi suka ce kar a yi kiyasi. Sannu riƙe min ɗan nan da kina kana ne abu ko ka je ka ta irinsa ko ba ka. To za ta me babu yadda za a yi fa mu wata daga barin kiyasi duk yadda kuma sai mu sannan amma al-atharu waridatu yanzu magana ayoyi muke cire shubhar da suka dora a baya. Kun sun kawo athar na sahabbai kuka ce ina Umar ma yana gwada kar kiyasi kuma su faɗa ba baya satin da ya wuce Suka ce ga Ali ibn Abi Talib mashar da gaske. To can athar don mafi ku gane hadis. Hadisu kada shi ware wa magana sun Allah. Ya ce al-hadith to ma ja annabi khalai. In mun ce al-khabar ma ja anhu to khabar da al-khabaru kenan zai yi magana ne, zai yi magana wani sahabi ne. In asar kuma ya fi gamewa gaba ɗaya. Asar zai ɗauki magana annabi, zai ɗauki magana sahabi, zai ɗauki magana mandunahu, sahabi ma zai shiga ciki. Kenan fal athar wal hadithu akhassu. Yanzu ne atharu alwaridatu fi sahaba shi da dama kan sahabi fi zamin ra'ayi sun aibata shi fatuhmalu ala ra'ayi fasidi. Sai mu ce eh mun ji kuma daidai ne ai ba, amma suna nufin ra'ayin da suka ba ingantaccen ra'ayi ba. Ba shi kenan ba imkanu jami sahabbai suna yi amfani da ra'ayi. Wannan ita ce aka wasu suka ɗauka suka yi ta faɗa da Abu Hanifa, suka ce shi yana amfani da ra'ayi, halin ra'ayi abun mazmuni ne. Suka ce a wani ra'ayi mazmuni, mutum ya dogara da ra'ayinsa. Ya ce idan labari ya zo daga gun sahabbai, wannan za mu ɗauke shi mu ɗora a ka. Abin da ka ɗauka ka ɗora a ka da shi, ka girmansa ne, wato kana ƙasa da shi kenan. Abin da ya zo ma ja an sahaba ne wa ba kasa matsalar tana sama. Wato mu yaran maganganun su ne. Ma ja man dunahum duk wani sahabi ya ce to duk abin da taka mun taka. Ga ce in ji bayan sahabi ne, duk abin ka taka mun taka. Saboda ka faɗi naka, in bai mana ba mu yadda mu faɗi namu. Wani abubuwan ta kai 30. Da nan shaka wanda kai ilimi gun sahabi. To a nan mutum zai ce hum rijalun, a nan kan sai da ka ce hum rijalun wa nuzuku. Man ka bayna zakar zakara man zakar الرجل wani namiji gaske, namiji duniya. Na yawa akwai rujula yawa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Suka ce eh na ma alif istighraq din zai iya ɗaukan shumuli, amma ta nufa nisa ma ma'arifa yake da shi kai hankali. Ya kamata in arabi ka kwantar da hankalinka tukunna. Ba dukkan maza nufin dukkan mata. Ta raƙi ne suna fi mata, domin wancan ɗin ma ba ce ba na kira, inda na kira ce zai ɗauka. Amma an rijalu yanzu mata sai ka ce kenan ka fitar da rijalu a kana ciki, amma wasu matan suna fin wasu mazan. Na rijal hadisi ya zo kamula min rijali kathiru, kamula min rijali kathir walam yakun. Shi yasa ma wannan maganar Hausa da ake yi da bashi ala bai cika 10 ba. Tara yake dan adam, tara yake wani dan adam ne, dukkan dan adam ne ke tara, wasu dai da ƴaƴan adam ne suke tara, yawa wasu da mata kuma akwai da suke 10, Amma kaɗan ne. Shi ne manzo Allah ya girga su. Akwai matarsa ɗaya da ƴarsa ɗaya, sun ci mana musu haka. Da kuma wa? Na'am, mahaifiyar Annabi Isa da kuma Asiya matar Fir'aun. Ra'ayin fasidu, to shi ne sahabban suka aibatawa. Amma ra'ayi sahihu su ma nawa suka yi amfani da shi? Su babin ra'ayi ne su amfani da shi, musamman sai na Umar din da suka fa hujja da shi da dama cikin abubuwa, yakan yi shi bisa ra'ayinsa ne. Idan ra'ayi ya yi muwafaƙan sahabbai wasu da suke tare da shi, don wani ko za ka kashe sai faɗi gaskiya kanka, ko za ka kashe shi. Wani kuma dole ya haƙura da ya faɗa wanda ba zai iya faɗuwa a gaban ba, ya je kuma ya faɗa, kuma za a ji, kuma za a rubuta. Kun ji? Tayyib. Wal qiyasul fasid, shi ma akwai qiyasul fasid. Wa nahnu nusallimu anna min al qiyas ma huwa fasid. Ay mun sani tabbas, mu ma mun yadda ba mu ja da ku ba cewa cikin qiyasi akwai batacce. To ba irin sa ake muke so. Anna minhu ma huwa, yadda akwai batacce wannan ko musulunci dukan muke nagartattu, to sai mu ce in an samu ba sun yi laifin, sai a ce musulmi sun yi kaza. Haka ne? An yi adalci? Wato saboda haka sai mu daina musulunci don wayannan. Na'am, a hadisai akwai batattun hadisai. Mun daina riko da hadisi saboda su? Ba mu daina ba. Saboda haka a ce koyaushe idan abu akwai mai kyau akwai mummuna, ba a barin mai kyau saboda mummuna. Wannan dai duka suna so su gamsar da mu kiyasi shi, ko da ko akwai batacce cikinsa. In mun ce za mu bari da wannan har musulunci ba za mu. Sahihu wa ma tawafara fihi ma qulnahu fi arkani wa shurudi. Bayan mun ambata yana da rukunai, yana da sharuɗa, to duk wanda ya cika sharuɗa, ya cika rukunai, to shine sahihi, kuma shi kan za mu yake da shi, za mu kafa hujja da shi. Wal fasidu ma kana khilaf, bai da rukunin ga, mislu qiyas al-mubtilina alladhina qalu inna al-bay'u mithlu riba. Kasuwanci ne, yadda kasuwa ta zama halal, haka riba ma ya zama halal, domin innamal bai'u mithlu riba. Amma gaban me ya ce? Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Guda sai da biyan buƙata aka bar sauran zai rushe shi, ba a iso kansa ba. Haka ne a ce fawailul lil musallin, wani kafa ya ce duk musulmi kai mutane ku. Fawailul lil musallin, kana sallah ko baka? Inna wailu kenan ba zai bari ku je gaba ba. Ko wani a waƙa sai ce ma qala rabbuka wailul lil ladhi sakiru bal qala rabbuka wailul lil musallina. Abai ce ma qala rabbuka wailul lil ladhi sakhiru bal qala rabbuka wailul lil musallina. Yace mashaya giya ma Allah bai ce musu ya mutu ba. Babu inda Allah ya kama suna mashayan giya shi wuta za shi, amma masu sallah saboda haka ku je ku ta shan giya ku dina sallah, ba shi ne zancen ba. Irin wayannan su ne batattu. To wani abinci ne abin sha amma ba ya karya azumi? Na abun sha ne a baki yake shansa bana, a baki yake shansa, amma Shi ba shansa ake bai. Na? Shaƙarsa ake? Shi ba sha ba, shaƙa ake. Shaƙa daban ce, wai kankara ce. Ni wannan magana har yanzu ban gamsu da ita ba, don na ganta kam. Kankara ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne. Waye ne rayuwarsa kullum kankara ake sha? Waye ne ake tuka kankara a gidansa? Ka taɓa gani? A ba na firiza ba, na wanda yake sauka a sama ake magana malam. Ko firiza? Na? Ka ya zo ya zama ruwan fa. Wallahi ba ta cikin Siyar A'lamin Nubala. Har yau ban gane me suke nufi da wannan magana. In kar ka garaje. Gaskiya ne. Na yadda, na sallama. Na? Ina zauna lafiya. Jadali. Malam Alhaji Ubale, taslim jadali. Wanda suka faɗa suna da wasu maganganu da suke faɗa. Ban san ko me ba ne. Mu je jama'a. Al-mubtiluna alladhina qalu innama al-bay'u ma anna haqiqata al-bay'i tukhalifu haqiqata ar-riba. Da ciniki da riba ba ɗaya ba ne. Ko a jikinsa ma, ko a gangan jikinsu ba ɗaya ba ne. Gangan jikin riba daban, gangan jikin kasuwa daban. Kuma Allah shi ya haramta wannan, ya halatta wannan. Wa mislu ma qassa Allahu alaina min qawli ikhwati Yusufa. Ga wata mana, wata mana qiyasi ne fasidi nan. In ya sai faqad saraqa akhun lahu min qablu. Wannan qiyasin bai ba. Da aka ce ‘yan uwan Yusuf, aka sa Yusuf yana son ɗaukan ɗan uwansa, sai ya sa masa suwa al-malik, mudun gidan sarki, abun awo na gidan sarki. To Allah ne ya ce wa Yusuf, dabara ce da Allah ya wa Yusuf, ma kana li akhudha akahu fi dinil malik illa yasha Allah. Kidna li Yusuf, Allah ne ya ce wannan dabara ce. Dabara da muka masa yadda zai janye ɗan uwansa ya dawo da shi daga diwanul malik. Kwano bayan tawaga ta fita, an musu awu, sarki ya ce a fito a celanta baƙin nan da suka zo aka ba su abinci sun yi sata. Su kuma ‘ya'yan annabi, an ga ta mai sata biliyan bai ba. Suka fito sun bar gari, aka ɗaga murya, aka ce ku ɓarayi. Ayyatuhal iru innakum lasariqun. Mu ɗin dole su dawo. Ga kuma hukunci, waliman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. A kawo abinci saboda hikima ce da wayo ne, Allah ne ya gwada wa annabinsa Yusuf. Ya ce, fa bada'a bi aw'iyatihim. Wannan hikima ce. A fara da binciken jakunkunan sauran. Inda an zo kai tsaye kan jakansa aka gane, to za a gane gargajiya ce. Amma ku 10 aka fara da babba, an kuma na da ƙarami. Za ka ga zai fi shi zai gode Allah ba shi ne barawo ba. Duk wanda a wurin nan kowa neman kwatan kan kan shi har na ƙarshen su sai gashi a cikin jakansa aka fito da shi. Yusuf alaihi salatu wasalam ya sa hannunsa ya buga kansa, abin da ya faru ga abin da ya faru ga abin da ya faru. Mu'jiza ta annabawa. Kwanon nan ya gaya min, kuma abin da ya gaya mai ɗin dama waƙiya tana nan, ko ya faru. Domin yanzu su ba su taɓa sanin wansu ba ne. Dan wansu da aka sai da shi bawa ya je can ya halaka, shi ne zai zama shugaban ƙasa. Takhayyal ya rajul. Zai yi ne? Ba shi ba ne su da lazance.
In ya fara mai da zancen kai tsaye haka, ba wani abu na sakayewa, za su fara tuhuma. Abin da ya ce, mutum yana mai da zancen abin da ya faru. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, ba ku ne kuka yi kaza da kaza ba, ba ku ne wannan dubi wannan, wannan dubi wannan. Wato kamar an gane. To su kuma yana son wanke kansu, suka ce, eh, kun ga wannan yaron nan, sata a ɗakin su ba matsala ba ne. Wato gada yayi. In yasriq faqad, wani abu yayi wa Yusuf zafi, in ji Allah. In yasriq, amma fa asarraha Yusuf fi nafsihi. Sai ɓoye ta. Wai yaushe ne Yusuf ɗin ya sata? Kace gadon ɗakin su ne. Miyagu ne, muguwar uwa gare su. Yusuf, Allah ya ce fa asarraha fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Amma dai ya rama, ya ce antum sharru makanan. Ku ne da ƴaƴan ɗaki. Da ko a ƙara da ya rama. Antum sharru makanan. Abin da kuka faɗa Allah ne zai hukunci tsakanin mu da. To yanzu dai sun riga sun san hukuncin Kana'an da hukuncin Kana'an ya musu. Hukuncin Kana'an, in mutum ya ana zai iya zama bawa da ta dalilin nan zama bawa. Ya kai Yusuf ai ya sani annabin Allah ne. Ya kai kuma ya zama bawa, shi kenan, shi kenan an ɗauke shi. Kun sani ai a Kan'ana ya ake yi, kar ma musu hukuncin Masar. Ku koma gida ku ce ɗan uwanku ya yi sata. Suka ce ka dattijon nan irin sharuɗan da ya gindaya mana kan mu ɗauki wannan yaron ba da za mu ci kare shi Allah, sai dai ba haka gaba ɗaya. Haka suka ce. To wai wannan yanzu don Allah, don ɗan uwansa ya taɓa sata sai ya zama shine ma'aunin satansa. Da ta wannan kiyasi ne ba. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu wa qiyasu wa an kare laka, laka ka wuta ba ta ƙone shi. To waye babba kenan? To kaga kenan Iblis ya ce wa ana ahaqqu bis sujudi. Haka ya ce wai natural law ya tafi kan shi. Wuta gaba ke da ƙasa, domin wuta takan iya cinye ƙasa. Amma ai ƙasa ba mu ji inda ta cinye wuta ba. Kunna wuta a wuri, wutan ta yi nauyi sosai, ƙasar gaba ɗaya lalacewa ta. To, wuta ita ce babba. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Idan hada qiyas, qiyas inda Iblis, lakinnahu qiyas fasid, qiyas fasid. Tunda Allah shi ba shi ya halicce su ba, bai san waye babba ba. Wannan tuhumar Allah ne. Tunda na halicce ku, na san wuta fi laka, amma duk da haka na yi umarni da a yi wa lakan sujjada. Me naka a ciki? Ba girman miza, ka yi umarnin wanda ya fi gaba ɗaya, shi ne bai samu ba. To, lana kuma ta riga ta gabata. Wannan kiyasin fasidi ne. Mabna ala anna an-nar afdal min at-tin, wa hayfa makhluq min nar, fa yakunu huwa bi za'mihi afdal min Adam al-makhluq min tin, yastahiqu huwa la Adam as-sujuda. Yana ganin shi ba masa adalci ba, shi ya fi cancanta da a masa ba Adam ba. Abin da yana shi kenan. Allah ya ce aba wastakbara. Yana girman mutakabur ne wannan, girman kai. Hada qiyasun batilun wal istidlalu bi qiyasin batil, wal istidlalu bi qiyasin batilin. Yin haka kuma istidlali ne bi qiyas batil. Walakin wujudu qiyasin fasidin la yaqdahu fi hujjiyati sahih minhu. Don akwai qiyasi ɓatacce ba zai soki sahihi ba cikin su. Kamar mun gabatar da wannan zancen. Fa innana najidu ma yunsabu ila sunna ma huwa batilun qat'an. A hadisai akwai ko? Na, a hadisai akwai hadisan ƙarya da aka jingina wa annabi. Akwai kuma ingantattu. To sai mu ce to tunda mun samu na ƙarya, ba sake amfani da hadisi ba.
Wannan kiyasin bai ba. A mu tantance na ƙarya, mu daina su, mu ɗauki sahihai mu yake da su. Shine kawai abun yi. Kuma za su zama ƙur'aniyun bana ciki. Ittiba'i sunnati wa addiha dalilan shar'iyyan. Haka bai hukunta muka daina bin sunna ba, bai hukunta muna sa sunna cikin masdarin shari'a, daga Qur'ani sai sunna. Ko mun san akwai na ƙarya, kamar da hadisin da yake cewa duniya, Allah ya turo annabi akan duniya za ta shekara 7,000 ne. Ba kuma wato ranar 1 ga watan duniya ta shiga shekara 6,000 sai ga annabi. Tun da an ci 6,000, saura nawa? Saura 1,000 kenan, saura 1,000 ran da ranar 1 ga watan zuwan manzo Allah. To ranar 1 ga watan abin nan ta ci ta zaɓi da wuri, kuma yanzu ba mu yin kawai. Yanzu dai ga waƙiya ga kuma hadisi, sai in ga wanda za a gaskata. In ka ce hadisi ya, in ka ce kuma a maka hadisi ya zama ƙarya. Kowa ya ruwace shi kuma. Amma ba Allah ya masa asiri ba cikin ba. Wannan Sheikh Usman Dan Fodio ya cikin littafin sai kai da ka ne sai. Akwai wani tabbas na a cikin littattafan ingantattu, akwai wanda za ka sa akwai ba zai balaga ba sai tashin kiyama, har yanzu bai balaga ba. Waƙiya ce, na'am. Hadisin wanda ka ji da ma ya yi ƙoƙari a nan. Haka ne? To mu je. Sai ya zama na akwai mu yi watsi da sauran hadisai ba. Fa idza wujida minhu ma huwa fasidun la ya'ni tarka al-qiyas bil kulliyati wa adam i'tibarihi dalilan shar'iyya. Shi ma hakan za mu yi. Baya nufin mu yi watsi da shi. Amma ma qaluhu, amma abin da suka ce anal qiyasa, shi qiyasi matha wai qiyasi ne ke kawo shi. Qiyasi ba abin da yake yi banda tada zaune tsaye da kuma saɓani a tsakanin mutane. Almatharu da kuka gan shi nan, za ku ga yau ana amfani da wannan kalman, wato atharal jadala ko atharal jadala. Wane ya furta wata magana, maganan ta tada cece kuce, shine atharal jadala ko athar, ya tada mai zaune tsaye, kamar mutum ya zo ya yi wani abu ko to wannan sai atharal jadala, ya tada zaune tsaye, ana ta jayayya akan maganansa. To wasu kuma suna son haka. Nan ta a shuhura a cikin rayuwarsa ta duniya. Ina asarar jadal kenan. Da wasu suka yi ce asarar jadal. Gura. Yi mana maganar ta tada gura. To ka san wannan sai dai a masa abin da suka ce masa indirect translation, ba ka direct translation. Sai dai indirect. Don tada ƙura, jadal ba ƙura ba ne. Amma asara din zai karɓi. To kowa san me ba ya zai boris ba ne a gaban jama'a ƙura ta tashi. Majazan ne, ba haƙiƙa ba ne. Sai ya ce wannan cewan tada jayayya Al-ikhtilafu mawjudun fi istinbat al-ahkam min as-sunnah. Istinbadi fa akwai shi a Qur'ani, ana istinbadi, a sunna ana istinbadi. Wa fi shurut sihhati sunnah, na daga cikin sharuɗan ingancin hadisi. Wa fi dilalatiha ala al-ahkam, na daga cikin dalilan mai da shi dalili na hukunci. Wa kadhalika yujadu ikhtilafun fi fahmi ba'd an-nusus al-Qur'an. Mutane kam a fassara al-Qur'an kam ba sai aka haɗu wannan in dai ta da shi ma sada saɓani, Qur'ani ma yana yin shi, sai mu daina amfani da shi. Har yanzu fa ana musu raddi ne, tunda sun ce qiyasi yana tada saɓani, Qur'ani ma yana tayarwa, domin wasu ayoyin wani zai tafi huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu illa Allah. Wasu ka tsaya nan wa fil ilmi suka mai da shi mubtada ne. Wasu ka ce a wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Sai zama yaquluna, wato jumla ce istinafiyya, wata jumla ce sabuwa. To in mun yi wannan mawqif din, in mun ki tsayawan, ma'anar da zai kawo daban ne. In mun haɗa su, ma'anar da yake kawowa daban ne. In mun tsaya, ma'anar da yake kawowa daban ne. Misali, ba mai sanin tawilin abun da yake cikin mutashabin Qur'ani sai Allah shi kai. Wannan ma'ana kenan. Warasihuna fil ilmi mubtada ne, sabon zance ne. Su kuma masu tabbatattu cikin ilimi yaquluna amanna bihi kawai. Kaga wannan ma'anar farko kenan. Wanda suke tabbatattu cikin ilimi cewa kai mun yi imani da mutashabihin, mun yi imani da muhkam. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullun min indi rabbina. Wannan ɗaya ma'anar kenan. Yace to wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Sanin mutashabihi na Alqur'ani, Allah ne yake saninsa da kuma masu tabbatattu da wanda kafarsu ta tabbata cikin ilimi, su ma suna sanin tawilin. Allah yana sanar da su tawilin mutashabihin Alqur'ani. Sun zama masana, sun zama nawa? Biyu. To saboda haka Ibn Abbas yana cewa ni ina cikin su. Na tunda Allah ya ce Allah yana sani kuma malamai ma suna sani, to ni kuma malami ina cikin wanda suka sani. Can da aka ce ma ya'lamu illa qalil, yaqulu thalathatun rabi'un kalbuhum, ko khamsatun sadisun kalbuhum bil ghaibi, sab'atun thaminun kalbuhum, ma ya'lamu illa qalil. Ce ana min al qalil. Ka gani? Sai ka bugawa. Wal khayla wal bighala wal hamira tarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Can ma suka samu saɓani tsakanin malamai. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa litatzayyanu biha. Shikenan ba maganan ci. Sauran suka ce a'a, wal khayla dai wal bighala wal hamira litarkabuha wa litakuluha wa tatazayyanu. Kaga Qur'ani ba ana ma'ana ɗaya ake amfani da ita ba, saɓani ake yi. In ka ce ƙiyasi ya tara saɓani, Qur'ani ma yana tayarwa, hadisai ma suna tayarwa, aiki da su, mun daina ɗaukan hujja cikin su. Saboda haka in wannan ne maganan ku, mu ajiye kenan, sai mu haɗa da Qur'ani, hadisi da ƙiyasi, duk mu daina aiki da su, sai mu haɗa ga hujjar da suke bayarwa. Kun ji warwarar da suka ake yi, sai yanzu aka magana warwara. Sai suka ce wa amma qala ahadun ko wa ma qala ahadun bi luzumi tarki sunna. Duk da sunna tana da wannan, ba wanda ya ce mu daina ta. Ba'd al-ahkam minha man'a lil ikhtilaf, babu wanda ya ce kada mu istinbadi cikin sunna don mu samu mu hana saɓani, ba wanda faɗi wannan. Sai ya ce kada. Wa aslul mas'ala, ya ce wannan matsalar duka in mun koma tushen ta fa, anna al-ikhtilafa fi istinbat al-ahkam ash-shar'iyyah al-amaliyyah sa'iqun. Istinbadi abu ne sauka ma dama al-ikhtilafu fi wijahati an-nazar, in dai saɓani yana nan bisa bambancin fahimta fi umurin ijtihadiyya ne, a cikin al'amura na ijtihadi. Ka san Kullum qiyasi ijtihadi ne. Ijtihadi kuma zai zama nawa daban, naka daban. Abun da na gani daban, abun da ka gani daban. Wannan bai lazimtar in mun saba sai mutane su rikice ba. A ɗauki wanda ya duk da hadisin ikhtilafu ummati rahma da'ifi ne, amma dai ma'anansa sahihi ne. Don malaman hadisi sun ce ikhtilafu ummati rahma, hadisin isnadin sa bai rauni, amma ma'anansa kuma tsayayya ce. Babu wannan ikhtilafin cikin su. Amma an yi saɓani, sai wannan ya ɗauki wannan. Misali, malamai sun saɓani kan maganan kurba ranar juma'a kar ayi nafila, wasu kuma suka ce ayi. Haka ne? To, dukkan kunnan kafin matsalar yin nafila cikin ranar, haka ne? To, me yasa ya wadatu da baya yi? Me yasa ya wadatu da yanzu yana yi? Eh, amma ba shi ne amsa tambaya ta ba. Sabani. Na'am. Ai wai muna neman tushen ba daman biyu. Na ce muku dukkan mu dan da ba mu gamsu ana hurba mu tashi mu lafiya ba. Yanzu kuma mun gamsu. Sabani ne ba da haka da ba baya ba fa. Da ba za a yi ba mana.
Za a iya ko ba za a iya yi ba?
A asali daɗin ma malamai suna duba saɓani sai su ƙi bayyana saɓani. Sai su ba, domin ba dukkan mutane karanta ba. In kuma kana fatawa, kana ba mutane fatawa, in ba ɗaliban ilimi ba ne, sai ka ce musu wani ya ce halal ne, wani ya ce haram ne, me ya san zai yi? To ka bashi baya ɗaya ya je huta ya ci abinsa. Abin da sa kenan. Kirawanin nan wanda mai risala nan da suke haramta a lokacin sa fa Ibn Abi Zaid ana ce masa Malik Saqi wajen zurfin sa wajen sanin ilimin usul da sanin ilimin mustalah da hadisi hadisai da sanin tafsir da qira'atul ashri, duk sanda ya rubuce rubuce akai. Na'am. Amma kana iyakan abin da suke ka risala, saboda haka risala sai ka dinga faɗa duk wani littafi da ka sani na usul fiqh ba wanda bai rubutu ba. Ya rubutu da hannunsa littafin usul fiqh, ya rubutu da hannunsa littafin hadisi, ya rubutu da hannunsa abun nan mustalahul hadis, ya yi tafsiri, ya yi rubutu akan qira'atul ashr. Bai san su haka yake catawa yana zana. Malami ne bi ma'anar kalimati, amma fatawarsa yanayin ta ne sai ce ma ala mazhabil Imam Maliki. Yana da wani kuma fa na mazhabin ghayr Maliki, kai kuma baka san shi ba, sai ka ce ai bai san wancan ne ba ne shi yasa shi ma sai yanzu kai ne ka sani ba. So muhim da za ku mafi yawa in za a ba mu abu za a ɗauki mas'ala ƙwaya ɗaya ko da sun san khilafi. Yanzu misali matsalar yin al'uku haka ka saba, haka ne ka karanta Bulugul Marami haka ka samu akwai da ɗaya, akwai biyu, uku, ƙari akan uku uku shi dai ba shi zai a ziyara mai ziya ya ce a ziyaratu ala talat ghairu mashru' ba cikin shari'a shi kam. To yanzu kurkuran baki da shaƙawa abu biyu ne, yanzu kuma kana hadawa duk biyu, haka ne? To matsala ce ta saɓani, shi ba za su iya a lokacin ba su ba da wannan fatawar, sai ce kuskuren baki, shaƙa. Masul uznaini wa masul rasi ba ta biyu suka yi saboda matsala ce khilafiyya. Haka nan har a cikin Qurtubi zai ce wa jaddidil malahu ma kaza ata an Ibn Umar maula. Haka aka rubuta ba. Kai wannan Maliki ya ce akwai matsala. Kada matsala. Shi ya faɗa, ya faɗi kayansa sai zai faɗa man magana ta ilimi yayi.
San ko wani abu ne ba Allah ba, Allah ya fi da shi yayi ta addu'a. Kai dubu dubu ko baka mana ba kai a cikin haka ne ba ka ba ne. Na ce masa a shi baya hana bawa abu, musamman abu duniya ne, saboda lafiya yayi. Inda yana hanawa bai ba mu su shugabannin kasa suke bautawa, amma kuma ya tumbatsa musu dukiya, ba sa ma addu'ar masu yana ba su ko baya ba su. Amma dai akwai hadisin manzon Allah, Allah la yahmi abdahu mu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbu. Akwai wannan kama muna maridakum min al-sharab. Mu kuma muka fahimci Allah yana ka duniya din kai ki asawa abdahu al-mu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbu, alhali yana son sai shi. Sai kawo misalin da muna maridakum min at-ta'am wa sharab. Mahaifinka ko dan uwanka ko matarka ko ɗanka aka kai shi asibiti aka masa tiyata. Sun ce farkon abun da wanda aka masa tiyata zai nema shi ne sha. Likita ya ce in ka kuskura ka baban ruwa, mutuwansa kenan, kai ka zo masa da ajali. Ba haka ne ko? Ku duba jama'a, sai babanka ya tashi daga magagin tiyata, mutuwa ce ai, magagin mutuwan tiyata ce da ya dala ya makamin da ruwa, ya za ka yi? Likita ce tun bai tashi ba, likita ce farko abin da zai fara nema in ya tashi ruwan sha. Kana ba shi ruwan sha, ka kashe babanka. Ka ba shi so ne ya sa ka hana shi koki. Sai ce to haka Allah kuma ya so. Misali ya fi kawai ta ba ce in wannan ne ba matsala. Kama ta muna min at'am wa sharab wa antum tuhibbuna. So ne na hakika, wataƙila wanda ala abun da baka halaka ne gare ka, kamar yadda wanda kuma an bashi ruwan mutuwa ne gare shi. Likita ya gane abu da kake kallon sa rayuwa ne, waje Allah min Allah kullu shay'in haifa, ya ce ko mutuwa ne. Kai da nashi kamar waje Allah ne da ka musa shi ma ka sha shi waje kai laftar ka shi waje Allah min Allah kullu shay'in hayy. Ga nasi ba shi ba shi mana ka gani kana gayyata mutane yanzu jana'izar na Allahu akbar. Wani ya kai baban shi, baban shi ya tashi ya ce ka bani ruwa, ya ce ba zai bayar ba. Ya ce baba ka yi haƙuri, shi zan tsine ma a gaban ku ne, zan tsine ba fa. Safiyanu ya gumbace tsine mai. Na kamata wallahi ni dan nan magana ne tabbatar da ma'anar hadisi. Annabta ba wasa bace. Wallahi maganganun annabta ba magana wasa ba ne. Inna illaha ko lame hadisi ya zo la yahmi abdahu almu'mina min ad-dunya wa huwa yuhibbu kama tahmuna maridakum min al-shara. Kira magana kare. Kar ka zaci cewa hana kawo walan duniya kiyayya ce gun Allah madaukakin sarki, bal soyayya ce. Da ya baka da waraka, ko ka mutu ko ka wace, haka ne, ko ka zama wuta. Ina da ya wuce wannan ne. Na baka ba su kantu, na baka ba su ka wuce, na baka ba su kama yan wuta da dalilinsa. To da ka zama ɗan cikin wayannan da za a ba za ka zama baka. Amma ba yin haka, ilimin nasa ne sai ka bantu da shi, kai kuma ya hana ka kai ta magana, kai ta surutu. Ah, kai baka san magabata suna rubuta littafi akan babin falalan talauci nan Riyadu ba masu falalan a kitab zuhdi na babin falalan talauci. Ah, nan to mu je.
La yujadu wala yujadu nasu. Idan kaga an samu saɓani kan matsala, rashin nasi ne saka saɓani. Faqad ba kana fa har a zamanin sahabbai malamai faqihai sun samu saɓani kan matsala. Hatta yawmina haza, kuma ba daina wannan sabawar ba har yau. La yusalli man kana minkum muti'a sami'an muti'an fala yusalli anna al-asra illa min Bani Quraiza. Matsala suka samu, saɓani suka samu. Ƙarshe kuma wa aka ce yayi kaza, wa shi yayi laifi? To bal inna nufat al-qiyas anfusuhum ikhtalafu fima bainahum, ay su kan suna sabanin su ma har ayigun fi kulli mas'alati ijtihadiyya. Wace wannan shi ya gwada lalle saɓani a musulunci al'amari ne badi ne, sai an saba nan sai ne wanda yake faruwa mai sauƙi fi kulli mas'alati ijtihadiyya, inda mas'ala ce ijtihadiyya ana sabawa. Aw adamihi, don Allah madaukakin sarki ya ce wala yazaluna, na'am, walidhalika khalaqahum, sai sun saba nan. Mutane ba za su saba ba. Cikin mun nan yanzu kowa da nasa fahimta, kowa in ka ce za ka gar da shi akan sai ka kawar da shi, za ka sha wahalan gaske. Kawo haka ne. To jiya mun tsaya nan ko? Jiya na shiga kasuwa da Abor Goni Abubakar, wannan kanurin nan. To sai na je na samu 12:50 su fara alwala za su yi azahar. Ina ce masa kaka da kayan Allah ba shi niki da ke sa kake sallah na yanzu. Ina wuce na samu Alhaji da shi ma yana alwala. Sai wannan fa alwala ta ku fa da kwastomomi suna nan haka. Ku sai da abu mustaqimi. Wasa nake yi. Da kwastomomi na ce masa, na ce ni dai kam ka san da zan sallah yanzu nan ba. Sai ce min lokacin bai ba, na ce ban ce ba kuma. Ban ce lokacin bai ba, kuma ba zan sallah yanzu. Sai ce na mu suka ina ruwan su, in ce ba zan sallah ba ma, ai su ba zan rasa sallah. Sai na ce a'a, in har na ce ba zan sallah ba daina za ka yi. Sai ce min kamar ya ce in dai na gamsu ba zan yi sallah ba, to kuma dole ka daina kai ma don zan gamsar da kai. Ya ce a ba ruwana da kai. Na ce a'a, ba za ka gane ba, ba zan gamsu in daina sallah ba shi yasa. Ko ba gane ba. Amma in zan gamsu na daina sallar nan da gaske ina, kai kuma zan gamsar da kai ka daina. Abun da ya gamsar da ni da gamsar da kai, saboda babu an gamsarwa ne shi yasa. Ko ba gane ba? Yawa kan ku ce na so ya fita musulunci ba. Wani amrun badihi jadali ne. Na? Na'am, daga baya zan tona muku asiri. Da wuce su na je gun fiyo joyi, da muna zuwa sallah da shi ƙarfe 1:30. Don can masallaci akwai wanda ake 1:15 na nan na yan kaji. Kafin sa 1:15 ko? Sama mun kuke sallah. Ba inda ban sallah ba yi. Can wajen su ma Tanimu, can wajen su Abdullahi su 1:30 dai. Sallah ci da kwastomomi da yake kwastomomi sun zo ba irin nasu Iliyan ba. To bai je bai samu ya ɗayan ba. Bai samu ya ɗaya da rabi ba. Karfa magana ta same shi kazayar. Kazayar, kazayar. Bai samu ya yi a 1:30 ba.